لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yar uwa mahajjaciya, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan shiri kurakuran mata aikin haji a karo na ƙarshe. A yau za mu yi ƙoƙarin ƙarƙare tabarmar tunatarwar da abubuwan da suka yi shaura wanda yake ba mu yi magana a kansu ba a zamanmakin da suka gabata. Maganar mu a dainan abin da ya shafi kwana a Mina. Mun ji irin kurakuran da mahajjata kan iya faɗawa a kwanakin Mina na abin da ya shafi wasa da lokaci, rashin mai da hankali akan ambaton Allah, hira, faɗa, gulma, shagaltuwa da wasu abubuwa waɗanda suke na daban, rashin yin jifa akan lokaci, ko kuma ma rashin yin jifan da kanta, wata sai ta tura a je a mata kawai, tana kwance tana zaune a kai ma ba za ta je ba. Da sauran da kuma yin shi kafin lokaci yayi. To kuma wani ɓangaren na kwanakin Minan da abin da yake da alaƙa da su na kurakuran shine wasu ma alhazan sukan ƙaurace wa kwana a Mina da hujjar gurin akwai cikowa, gurin babu samun nutsuwar zama, an tara mutane da yawa. Sai kaga wasu za a zo a ɗan yini a Mina, in dare ya yi sai a koma Makka a je a kwana. Ko kuma wasu za a kwana a Mina amma da rana sai a tafi Makka, sai a ce Mina zafi da cikowa da kaza. Musamman waɗanda suke ganin suna da dama na kai kawo ɗin, suna da 'yan canjikansu a aljihunsu masu nauyi, sai a koma hotel sai a je a zauna a dinga wannan kai kawo ɗin. Bai kamata ba. Ibadar Allah Maɗaukakin Sarki idan za a yi ta ana so mutum ya zamanto ya yi ta da gaske. Da haka 'yan uwa, mu yi ƙoƙarin kar mu kasance cikin waɗanda suke ƙauracewa kwanakin Mina. Mukhalafa ce ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ƙin bin abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, kamar yadda wannan tafiya da rana ɗin shi ma baya cikin abin da yake ya fi cancanta a yi, ko da kuwa da dama a je a dawo ɗin, amma hakan bai fi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna a wannan guri duk da irin zafin ranar wancan lokacin da kamfar abubuwan da za su rage zafin ranar da kaza da kaza da kaza, amma bai ƙi ya zauna a cikin waɗannan wurare masu albarka ba domin ya bautawa Allah Maɗaukakin Sarki. Idan ya zamanto an gama waɗannan kwanaki na Mina an koma Makka, ga wadda bata yi tawaful ifada ba ko da sa'ayi ta yi, to shikenan an kammala ibadar aikin hajji. Abin da ya rage shine tawaful wada, ma'ana ɗawafi na bankwana da mahajjaci ko mahajjaciya za su yi domin bankwana da ɗakin Allah mai alfarma. Kurakuran da ka iya faɗawa cikin abin da ya shafi wannan tawaful wada'i shine wata za ta iya zuwa ta je ta yi tawaful wada'i kuma za ta ƙara ɗaukan wasu awanni masu tsayi a cikin garin Makka. A'a, abin da ake so shine tawaful wada'in ki ya zamo ƙarshen abin da zaki, ko da ko ba daga shi mota zaki hau ba, ya zamanto kin san kin kammala hidindimin ki da wani kai kawanki. Idan kika koma masauki, tafiya ce za a yi ba tare da an ɗauki wasu tsayi na awanni ba bayan an yi wannan. Wasu kuma sukan yi tahawun da shi, su ƙi mai da hankali su yi shi, ko a ƙarshe ma ba a samu an yi shi ba. Wannan kuskure ne da kuma barin sunna ta Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wadda take mai ƙarfi a abin da ya shafi wannan ibada ɗin. Sannan abin da ya rage shine idan za a tafi an je yin wannan tawaful wada' ɗin, ko wani abu da za ki ga mahajjata suna yi ko masu ziyartar wannan ɗaki, ana tafe ba a juya wa ɗakin baya, sai ana tafe da baya da baya, wai ba a so a ba da baya. Na itiƙadin cewa wai in ka juya mai baya shi kenan ba za ka ƙara samun damar dawowa ba ko wani abu makamancin haka. Wannan duk baya cikin abin da yake ya inganta. Wannan a dunƙule kuma a taƙaice nau'in kurakurai kenan da alhazai ka iya faɗa a ciki. Akwai wasu da yawa wanda lokaci ba zai ba da dama ba, wasu ma ba ma kai ga sanin su ba domin yakan sha bamban daga al'umma zuwa al'umma. Amma dai abin da nake so in ce mana a ƙarshe kuma saƙo a dunƙule shine mahajjaci ko mahajjaciya a yi iya bakin ƙoƙari gurin duk abin da za a yi a cikin wannan ibada mai albarka, wannan ibada mai girman daraja da kyakkyawan matsayi a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, wannan ibada da take buƙatar nauyi na aljihu, ƙarfi na jiki Da cikar lafiya gurin yinta domin samun kusanci da Allah Maɗaukakin Sarki, to a yi shi bisa ilimi kuma bisa sani. Kada ki je ki zamanto 'yar amshin shata, 'yan bin yarima a sha kiɗa, kawai kin gani wasu suna yi ki yi, domin a cikin hakan kamar baki muhimmanta ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya baki ba na biyan maƙudan kuɗaɗe domin ki je ki wannan ibada kuma ya yassare miki zuwa wannan guri. Da yawa ko suna da damar kuɗin ba su samu sun je ba. Da haka in za ki je ki nemi ilimi, idan kina ciki kin shiga ruɗani, ki ƙoƙari ki nemi sani akan wannan abun. In kin yi kuskure an gaya miki gyaran, kada ki sako-sako gurin ga yanda za ki gyara, domin dai ki samu ki dace da karɓaɓɓen haji da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bayi da wani sakamako face gidan aljanna. Yan uwa, Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana wannan ibada ta aikin haji, ya sa muna da rabon zuwa da zuwa da zuwa da maimaitawa, wanda kuma ba su je ba Allah Maɗaukakin Sarki ya sare musu ya ba su damar zuwa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.